To, abin dai da muke so gaskiya ya dage da addu'a. Daman mun gaya cewa komawan ba tabbas, ba lalai ba. Yawwa, in kuma an koma ɗin zai zama matsala. Yawwa, koman zai zama matsala. Akwai ƙalubale da matsaloli, amma muna masa fatan alkhairi kuma za mu ci gaba da taya shi da addu'a, shi ma kuma ya dinga addu'a. Yawwa, sabida sai ya yi nadaman koman. Amma tunda an riga an faɗa komawa, in komawan ya tabbata, to haka Allah ya ƙaddara. Abin dai da ya kamata ya tsaya da addu'a. Amma kuma da a ce ya tsaya a jam'iyyarsa ya fi masa alkhairi. Insha Allah. To, sai wannan magani namu da muke tafe da shi yau shine jan hayaƙi. Wanda a baya mun yi maganar sa, shi wanda wannan jan hayaƙi yana kawo ɗaukaka, yana maganin rariyan hannu, sannan kuma yana maganin sihiri kowane iri, yana kawo shuhura da ɗaukaka. Wannan jan hayaƙi yana kawo shuhura da ɗaukaka sosai. Duk mai buƙatar shuhura da ɗaukaka, yawwa, da kuma jama'a a harkan kasuwa, to lallai ya mana magana a bashi wannan jan hayaƙi. Lallai wannan bai kamata ku bari ya wuce ku ba. Insha Allahu yana da kyau a jarraba shi. Yawwa. Sannan kuma sai wannan magani na gaba, shi kuma yajin gagai. Muna ta faɗan yajin gagai da yawa, mazaje magidanta suna fama da saurin inzali, rashin gamsar da iyali da sauransu, matsala ta sanyi. To shi wannan yajin gagai yana maganin sanyi, yana ƙara ƙarfin gaba, sannan kuma yana hana saurin inzali. To lallai ku kuma mata za ka iya ansan yajin gagai ɗin, ita kuma matanka ka ansa mata sarauniya. Ita kuma sarauniya, wannan magani mai suna sarauniya, ita kuma tana kawo ni'ima a wajen saduwa, tana kuma magance sanyi, tana maganin cututtuka da dama wanda yake jikin mace, wanda in Allah ya yarda yana da kyau a ce lallai mutum ya mallaka wa matansa wannan sarauniya, ko kuma ke kin mallaka. Sabida shi ita wannan sarauniya, ita wannan magani, zuma ta sarauniya, tana magunguna da dama. Duk wani cuta da yake jiki, yake mara, to tana iya wanko shi ta fitar da shi. Ba wai sai lalai shi wannan cuta na, ba sai lalai cutan, ba sai lalai wajen mu'amala ba. Yawwa, ita wannan magani ta sarauniya tana magunguna da yawa, yawwa, a jikin ƴa mace ko kuma namiji, wanda lallai yana da kyau ku gwada wannan zuma ta sarauniya. Sai kuma wannan maganin da muke kiransa maganin sanyi. To shi wannan maganin sanyi ana shan sa da kunu ne ko koko ko shayi ko madara ko nono. Shi kuma yana maganin jin zafi yayin saduwa a mu'amalar aure, sannan kuma yana magance sanyi kowane iri na mara, da mai sa fitsari, mai fidda farin ruwa, yawan kasala, ciwon jiki, yawan bacci, duk wani sanyi da ka sani na jikin sassan ɗan adam, in dai sanyi ne, wannan maganin sanyi insha Allahu yana fidda shi. Shi ma yana da kyau a gwada shi. To sai kuma muna ta ƙara nanatawa, da yawa mata suna cewa sun yi family planning, sun yi family planning, sun samu wata damuwa a jikinsu, ko kuma ga damuwa dai kala-kala, kowacce za ka ji ta ce maka ga irin matsalan da ta fuskanta da ta sa roba ko ta wani abu. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, komai da ka sani yana cikin Alƙur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin. Shi yasa shi Alƙur'ani da kuka gani babu abin da bai tattare ba na magunguna. To alhamdulillahi, ita wannan laya mai albarka an haɗa ta bisa abubuwa da yawa wanda muka Tsinto su daga cikin Alƙur'ani da kuma itatuwa. Wanda yake alhamdulillahi, ita ma wannan laya duk wanda yake amfani da ita zai san barka. Family planning ne, ma'ana ita in dai tana jiki ba za a samu juna biyu ba sai sanda aka aje. Yawwa, sannan akwai wanda da yawa sabida haihuwa da mace take akai akai sun saki mace, wai ba sa son haihuwa. Wani duk family planning ɗin da mace za ta yi, duk abin da za ta sha, sai ta samu haihuwa. To muna da kyautata zaton wannan insha Allahu aka yi aiki da shi za a ɗan samu tazara. To sai kuma maganin shi kuma samun haihuwa ɗin, shi kuma ga shi nan, shi ma ana yin tsuguno da garin da tsakinsa, ana kuma shan raguwan da nono ko madara. To shi ma lallai yana wanke duk wani cuta da ke marar mace. Kuma wannan magani namu na samun haihuwa ba mu taɓa ba da shi ba ba a samu rabo ba cikin ikon Allah. Yawwa, to in Allah ya yarda wannan shi ma maganin samun haihuwa, idan miji ya zo za mu haɗa masa da magunguna nasa matsayinsa na miji, ita kuma macen a ba ta maganin samun haihuwa. Sai kuma wannan magani mai suna Waraka. Shi kuma wannan magani mai suna Waraka, shi kuma yana magance duk wani cututtuka da aka rasa gane maganinsa na ɓangaren yara da manya. Lallai irin su maita, kambun baka da duk wasu abubuwa, rashin lafiya, sikila, duk yana magance abubuwa da yawa. Wannan Waraka kenan. To wannan dai cibiya tamu muna da magunguna da yawa. Akwai kuma wannan sabulu. Akwai sabulai da muke da su guda biyu. Za mu fara da guda ɗaya, shi ne akwai muna da wannan sabulun mai suna sabulun wankin taurari. Sannan muna da sabulun number 2. Dukka kusan tafiyansu ɗaya ne. To shi wannan sabulu na wankin taurari yana wanke taurarin ɗan adam, yana kawo mutum buɗi a harkan kasuwa fiye da inda yake tunani, kuma yana maganin rashin cigaba, ka ga mutum gabaki ɗaya babu cigaban rayuwa a tattare da shi. Sannan kuma muna da zobe. Yawwa, zoben nan muna da zobe mai kadimi na Ismullah Azam da kadimi, muna kuma da zobe wanda yake na burji. Kowane burji kake da shi, shi na burji ɓangaren dafa'i da arziki da alkhairai daban-daban. Na kuma burji da Ismullah Azam ɗaukaka da farin jini da kwarjini. Shi kuma na Ismullah Azam da kadimi, shi kuma aiki ɗari ba ɗaya yake yi. Ɓangaren ɗaukaka, sharafi, kwastomomi, su kadiman za su dinga kawo maka kwastomomi. Yawwa, cikin ikon Allah sai ka ga mutum yana zaune sai ya ce ka je wajen wane ko ka sai kaya, ko ka je wajen wane ka sai abu kaza, sai ya ce ina, ai ban je ba. Ai ko ka je wajen wane ka sai abu kaza. To su kadiman suna irin wannan. Sai su dinga turo maka da kwastomomi. Sai su dinga turo maka da kwastomomi ta yanda ba ka taɓa tsammani.